Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Haqqa, wadda ita ce sura ta 69 a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama. Kuma sura ce wadda take Makkiya, tana kunshe da ayoyi 52. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da daidai da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Abdullahi dan Abbas ya ce al-Haqqa ɗaya ne daga cikin sunayen ranar tashin kiyama. Kamar da ake kiranta al-Haqqa, ana kiranta al-Qari'a, ana kiranta as-Sa'a, ana kiranta al-Waqi'a. Da kuma lafazin al-Haqqatu da kuma kace al-Haqqatu, wato bil qaf guda biyu, da kuma al-haqqu din ma'anar su ɗaya ne. Wato rana ce da gaskiya ke tabbata. Ita ce al-haqqatu, ranar da ke tabbatar da gaskiya. Mal-haqqa, me ya sanar da kai abin da ake kira al-haqqa? Wa ma adraka mal-haqqa, ma'ana me ya sanar da kai abin da ake kira al-haqqa? Al-haqqa da ita ce ranar tashin kiyama, ranar da gaskiyar mai gaskiya za ta mata amfani, ƙaryar mai ƙarya kuma za ta tabar da shi. Na'am.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kazzabat Samud, lalle Samudawa sun karyata bil qari'a dangane da alqur'ani da kuma adawa bil qari'a dangane da al-qari'a, wato ɗaya ne daga cikin sunayen tashin kiyama. An ce mata al-qari'a li'annaha taqra'u al-qulub, dan tana kankasa zukata, wato tana firgitar da mutane, ta sa mutane cikin razana da tafiya, yasa ake kiranta al-qari'a. Kamar da al-haqqa saboda gaskiya na tabbatuwa a cikin ta. Duk da cewa waɗansu malamai sun fassara al-haqqa cewa ita ce shahadatu an la ilaha illallah, da'awatul haqq kenan. Kazzabat Samud, Samudawa sun kare ta wa adin su da adawa bil qari'a dangane da tashin kiyama. Fa amma Samud, amma Samudawa fa uhliku, sai aka halakar da su da safiya, wato da tsawa guda ɗaya. Wato safiya tsawa ce, amma an ambace ta da suna safiya li'annaha taghat ala al-ma'dud, domin ta sha bamban da tsawa da muka taɓa ko muka sani na tsawa da muke bi al'amura masu faruwa a rayuwar mu. Duk abin da ya yi ƙara ya razanar da kai ya firgita ka, to ƙarar nan da su samudawa abin nan suka bi abin nan samudawa lokacin da aka halakar da su ta yi ta ƙaran da ta taɓa bi. Shi yasa ake kiranta as-safiya da annaha tatajawaz al-hudud, daga tughyan mai ke iyaka, wato tsawon da ya yi iyaka, tsawon da ya yi ta misali, da wannan tsawon aka halakar da su. Su mutanen Annabi Salihu alaihi salam kamar da muka karanta a baya. Wa amma adun, amma adawa kuwa fa uhliku, su kan an halakar da su ne birihin da wata irin iska sarsar mai tsananin ƙarfi ko kuma sarsarin mai sanyi da yawa. Suna mata fasara guda biyu: sarsarin ta ce iska mai sanyi wadda in ta fita kan ma ita ce fito su buɗe gaba ɗaya, ko kuma sarsarin mai ƙugi, iskan za ta ji tana ƙugi tana ƙara afiya, sannan ga ta da tsanani ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Abin da sa ake kiranta afiya dan tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, ma tadru min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramin. Ba abin da zai iya mata sun ba tare da tafiya, sai sa ake ce mata afiya, saboda ƙarfin ta zai sa ta ingije dukkan abin da yake a gaban ta. Kawai gidajen kuma Ubangiji ta Allah ya ƙyale a tsaye don zanto wa'azi ga wanda ya zo bayan fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. An gane ko? To wannan iska din ita ce kuma ake kiranta at-tabir. Dan manzon Allah sai yake ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yake nusirtu bis-saba wa uhlikat adun bis-sabir, ya ce an taimake ni, an bani agaji lokacin da mutanen Ahzab suka zo bis-saba da iskan da ake kira as-saba. Wa uhlikat adun bis-sabir, adawa ta an halakar da su da iska din da ake kira dabir. Da ita dabir tana zuwa ne a wani daidaitaccen yanayi a shekara.
Akwai lokacin cikin shekara wanda a wannan dare da a wannan rana suke zama daidai wa daida, wannan 10 wannan 10, ba tare da wani ya zo tsawo ba. Kuna fata an fahimta. To a irin wannan lokacin ne iska ta dabur take tasowa daga gabas sai yamma. Kuna fata an fahimta. To da irin ta ne aka halakar da adawa. Galibi ita kuma takan zo ne lokacin da rani ya rani, ana tsammanin ruwan sama ko yasa ko su da suka ganta sai suka tsammanin girgije ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbil aydihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allah ta bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika nuhyi al-qawma al-mujrimin. To ita saba kishi, ita kuma tana tasowa daga yamma ne kenan ta gabas. To ita ce aka turo a gaban azab wanda ta rinka tumbuke rumfuna da ta abinci ta da sauran kafirai da yake sama da su ta ɗauki tukun dafa abinci a sama da su sannan a ciki. Da suka biya da suka dama Qur'ani ya ba su labarin adawa, suka ce kar ka iskan da aka halakar da adawa su suka zo mana sai ta ku tashi. Shine manzo Allah ke cewa musulmi mustada wa uhlikat adun bidabin, wato an taimake ni aka turo iskan sada ta tarwata taron kafirai a Ahzab a ghazwatul Khandaq, amma wa uhlikat adun bidabin, adawa kuma an halakar da su da iskan da ake kira da suna dabur. Ina fatan kun fahimta. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, amma adawa an halakar da su da iska sarsarin mai tsananin kugi, atiya mai ƙarfin gaske, sakharaha alaihim, Allah ya aiko ta akan su sab'a layalin, dare bakwai suna bin juna, wa samaniyata ayyamin, da kuma yini takwas suna bin juna, husuman shine suna bin juna mutabi'at. An gane ko? To wadansu malaman tafsirin suka ce an fara iskan ne ranar Laraba da safe, iskan ba ta tsaya ba sai ranar Laraba da yamma. Kaga an samu yini nawa? Yini takwas, dare nawa? Dare takwas. Tabbatar da cewa Laraba ne aka soma wannan, haka malaman tafsiri suka faɗa, amma babu wani nufi daga Allah ko mai da yake. Allah dai ya bayar a dunkule saba alayali wa samaniyata ayyamin husuma, wato dare guda bakwai, yini kuma zanto guda takwas, ko sunan masu jin juna shine husuma. Ko kuma husuma ya zanto ai allati la khayra fiha, dare guda bakwai din, yini guda bakwai din da husuman wanda babu alkhairi a cikin su kan su kale azaba ce kadai. Ka san cewa mun yi sa wahala. Fa tara alqawma fiha sar'a, sai kawai ka ga mutanen fiha a cikin yanayin wannan iska sar'a duk suna tantance da su, shine sar'a, wato ala ibn fari. An fahimta ko? Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce su a'jazu nakhlin, wato kai wato su itacen dabino khawiya, irin itacen dabino da suka faɗi sai ran ta kogo daga cikin kasa, kaga ba ta da kyan gani saboda kasancewar dabino na da tsawo, to haka sai ya kuma take idan ya faɗi sai daina da muni ba da kalmi, saboda adawa su ko mutane ne masu girma, to sai suka zanto kamar haka, kamar itacen dabino. Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sallata.
هل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Allah ce fa hal tara lahum min baqiyatin, ka ga ragowar su a yau akwai ragowar adawa a ban kasa? Shin ko akwai ragowar samudawa yau a ban kasa? Babu adawa sun kare, babu samudawa sun kare. Wannan dalili ne kan cewa dukkan wanda ya gare mu Allah, idan Ubangiji ta Allah ya ga dama kafin duk da bismillah ya fito da shi babu in sha yi wa ya bi qalbin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. In sha yi ayyuhan nas wa ya bi akharin wa kana Allah ala zalika qadira. In Allah ga dama sai ku da ku kun ga wa za a fir'aun, daga baya fir'aun ya zo wa man qablahu, shi da waɗanda suke kafin sa cikin kafirai, wal mu'tafikatu, da mutanen annabi Lut suna kira al mu'tafika, saboda garin ne aka daga aka kife duk garin da daga aka kife shi da Allah abi aka fi laha suna mu'tafik kai, wato wanda aka kifa shi. Wal mu'tafika, fir'auna da waɗanda suke kafin sa, wal mu'tafika da mutanen annabi Lut duk sun zo bil khati'a, ta kuskure irin nasu, wato kuskure na kafirci, kuskure na shirka. Fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba wa manzon ubangijinsu. Kalmar rasul tana ɗaukar ma'anar manzo a wani lokaci, In ka ɗauki kalmar ma'anar manzo, ya halatta manzo ɗaya a ce masa manzo, ya halatta manzanni da yawa a ce musu manzo, a ce musu rasul, ya halatta guda biyu ma a ce musu manzo. An gane ko? Fa qula inna rasulu rabbil alamin. Inna kaga ba su biyu kenan sun suka ce rasulu, amma a wani inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wa la tu'adhibhum. Amma lafazin rasul yana da tafiya a kan sannan kuma lafazin rasul wani lokacin yana nufin risala, saƙon kaɗai, ba tare da an yi magana ya yi saƙon ba. To kaga fa asai rasul rabbihim sun gaskata saƙon da Allah ya turo ya Ubangiji, sun saba ma saƙon da Ubangiji ya turo da shi a zamanin su ta hanyar harshen annabin zamanin su. Fa akhadhahum, Allah ke sun riƙe shi sun Ubangiji akhluqar rabiya, riko wanda yake za'i mai gaɗiya akan abin da yake baya. Abin da yake nufi da akhluqar rabiya, wato wani ya sabo an yi masa azaba, ko kuma ke daga baya ta sake yin sabo ba ta ɗauki izina da azabar da aka yi wannan ba. To in za a yi azaba in sai a yi yadda ta fi ta wasu girma. In wani na uku ya zo shi kuma ya sake yi, to sai a yi masa azabar da shi kuma ta fi na wannan yin girma. Shi ne asibitar rabiya, azabar da kullum ƙara yawan ta ake yi. Saboda su yadda manzo ya zo a ban kasa, su yadda hujja ta ƙarfafa akan mutane, su yadda mutum ya ƙarfafa ya hujja gargadon girman hujja, gargadon yadda girman azaba zai je ba. Shi ne fa asabahum akhadhat rabiya, sai aka riƙe su da azaba, azaba ya take mai karuwa sama da sai da suke su a baya a tarihi.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة.
Ubangiji ce inna lamma tagal ma'u, lalle mu lamma tagal ma'u lokacin da ruwa ya yi iyakarsa, hamalnakum sai muka ɗauke ku fil jariya a cikin jirgin ruwa. Ana nufin sai muka ɗauki iyayenku ko kakannin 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 ku tun nan da kuke zamani da Annabi Nuhu alaihi salam. Hamalnakum, ni'imar da aka yi wa iyaye ni'ima ce da aka yi wa iyayensu. Tun da ba dan sun tsira din ba, ai da mu ba a same ni ba. Yasa sai Allah ya amanna sai muka ɗauke ku fil jariya a cikin jirgin ruwa. An bayyana ku jariya da ma na nufin jirgin ruwa, kamar da ta zaya na nufin ƙetare iyaka, ai lamma jawaza al-ma'u al-hadda, yayin da ruwa ya ƙetare iyaka shine ta ga amannakum bil jariya linaj'alaha lakum tazkira. Linaj'alaha dalili na laha ha din da ke cikin nan gurin yana koma zuwa ga ni, ba ya koma zuwa ga wata jariya, yana koma zuwa ga ku jirgin, dan saboda ita wata jirgin za ba linaj'alaha lakum tazkiratan, sai muka sanya tuƙin jirgin ruwa ya zama mai tunatar da ku jirgin ruwan farko da ya tsamar da kakannin ku lokacin da bai kamata da kun ga jirgin ruwa yanzu ku tuna wannan girman ni'imar. Shine linaj'alaha, sai muka mai da tuƙin jirgin ruwa ya zanto tazkira, tunatar da ku yake jirgin farko, wa ta'iyaha udhunun wa'iya, domin in aka san jirgin ruwan ne ake nufi da an sa shi ya zanto wa'azi, mutum ne ko zanto a cikin ko da su cikin larabawan da Qur'ani ya saka lokacin da mutum ne ko zanto a cikin da amma yanzu jirgin ruwa da yawan mun ko ya taɓa jirgin ruwa, bayan na gida na gargajiya ko na nan na katako na waye dai duk wannan dai tunatar da kai wannan babbar ni'ima. Wa ta'iyaha udhunun wa'iya, kuma domin kunnuwa da suke kiyaye al'amura su kiyaye wannan su haddace a matsayin ni'ima ta Allah. Fa idza nufiqa fi suri, yayin da za a yi busa cikin ƙaho, nafkatun wahida, busa guda ɗaya, wa humilat al-ardu, kuma idan aka ɗauki ƙasa wal jibalu da duwatsu fa dukkata, aka nike su dakkatan wahida, nikewa guda ɗaya, fa yawma idin waqa'at al-waqi'a, to a nan mai aukuwa ta auku. Idan kun ga waɗannan al'amura, to a nan kiyama ta faru. Ranar a ɗauki ƙasa da duwatsu gaba ɗaya a nike su, wa yas'aluka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. An gane ko fa yawma idin waqa'at al-waqi'a, a nan mai aukuwa ta auku.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Wa yashaqqa as-sama'u a wannan rana sammai za su tattaki yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila, wato idan sama ta kece mala'iku su sauko su. Fa hiya ita sama yawma idin a wannan ranar wahiya mai rauni ta ai da'ifa, sama ba ta da ƙarfi, duk da cewa a yau tana da ƙarfi, amma ranar tashin kiyama ta gayyar umur kullu al'amura gaba ɗaya za su canza, ba yadda aka saba ganin su ba a cikin duniya, sai sama ta zanto mai rauni sai ka ce auduga su gaba ɗaya. Shine fa hiya yawma idin wahiya wal malaku ala arja'iha, sai ga mala'iku a cikin sasannin sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, wanda ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka a wannan ranar samaniyatu, wato adadin takwas ne na mala'iku fawqahum suna ɗauke da al'arshin akan. Wanda suka ce samaniya baya nufin ƙididdigar adadin mala'iku takwas, abin da yake nufi sahu sahu har guda takwas, kowane sahu ba wanda ya san adadin mala'ikun da ke ciki sai Allah. Haka sun kuma da mun tafi da su. Yau ma izin a wannan rana ne tu'raduna za a bujuro da ku ko mutane, a zo da kowa da kowa. La takfa minkum khafiya, ba wata rai da za ta koya a cikin da za a neme ta a ce an rasa ta a cikin farfajiyar kiyama, babu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم الأيام الخالية.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka ba shi littafin sa a damansa, fa yaqulu, sai ka je na faɗa dan murna, ha ummu, ku karɓa ya ko abokanai ko ɗan uwana ko dangina, ku karɓi littafin nan mana, ikra kitabiya, ku karanta littafin na ku ga sakamakon mu na samu. Shine lafazin ha ummu yake nufi, wato ismul fi'il al'amr ne, ana nufin ingo huɗu. Wadanda suka ce ba bambanci, in namiji ne ma za ka ce ha ummu, mace ce ha ummu, mufrad, muzakkar, muannas, musanna, jam, dukkanin su ha ummu. Wadansu malaman lugha kuma suka bambance, suka ce za ka ce ha'a idan namiji ne guda ɗaya, in su biyu ne ha'uma, in mazaje ne da yawa ha'umu, an gane ko? In mace ce guda ɗaya ha'i, in su biyu ne mata ha'uma, in suna da yawa ha'umna. Haka in zuma ne gudan mai suka ce luga ce, amma dai Qur'ani ya kawo wannan ha'umu qra'u kitabi, ku karɓi littafi na ku karanta saboda murna, saboda farin ciki ku ta wannan. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle dama ni na yi zaton zan game da hisabi na. Abin da ake nufi da zato a nan yaqini, lafazin azzannu a yadda zai zama cikin alqur'ani yana zuwa da ma'anar yaqini. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay alladhina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. To haka inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Fa huwa, shi dan aljanna din a wannan rana wanda aka ba littafi a dama, fi ishatin, yana cikin wata rayuwa radiya, yardajiya. Wato radiya ismul fa'il ne, amma abin da ake nufi da ismul fa'il mardu'a, akan kawo ismul fa'il ana nufin ismul fa'il. Duk wannan sanan ne da wanda yake da cikin kansa larabci. Fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya, qutufuha, ƴaƴan itacen da ke cikin ta, daniya, makusanta da kasa. Qutuf jam'i ne na al-qutfu, sukan ce al-qutfu da dukkan ɗan itace da ake tsinkowa dan qutuf ya zama jam'in sa kenan. Daniya makusanta ne, sai da in kana tsaye za ka Kira in ma ta zauna sai ya sai ko kasa yadda za ta ɗauka, in ma tana kwance kuma sai ƙara sassautowa kasa yadda za ta ɗauka. Shi ne daniya. Za a ce da su ku bi wasu rabu, ku ci daga cikin dangin kayan ni'ima, wasu rabu kuma ku sha hani'an bima aslaftum, hani'an don farin ciki bima aslaftum game da abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka riga suka shuɗe can baya. A ce sai mutum ya aiki da dangane da abin da kuka aiwatar tun wancan lokaci. Sai Allah ya
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه.
Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma wanda za a baiwa takaddarsa kuwa ko littafin sa a hannun hagu, Allah ya tsare. Fa yaqulu, shi kan sai ka jina cewa ya laita ni lam uta kitabiya, ina ma a ce ba a bani littafin nan ba, ai da shi gara ma babu. Wa lam adri ma hisabiya, ina ma a ce ma ban san hisabi na ba, kawai ina nan a zanni kawai ba ni da matsayi, idan ya so a mai da ni kafa.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم.
Ina fata ba ku manta ba da abin da muka faɗa cikin suratul waqi'a wajen faɗin Allah ta'ala fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Irin abin da muka faɗa na zantukan malamai wajen fassara fala uqsimu, ko mu ce la ɗin nan sila ce, ma'ana uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun, ko mu ce a'a la ɗin nan tana kore wani abu ne da ya faru a baya, ko dai ɗaya daga cikin ababen da muka faɗa a wancan lokaci. Ubangiji ce fala uqsimu bima tubsirun, ina yin rantsuwa da irin ababen da idan kuke gani, sama da ƙasa da tsirrai da sauran halittu, ina rantsuwa da su, wa ma la tubsiruna, sannan ina rantsuwa da abin da ba ku iya gani, al'amura da suka shafi gaibi waɗanda ba ku sani ba, sun shafi ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, sun shafi sunayensa ko sun shafi siffofinsa, irin wanda yake banci kanshi da sanin su cikin gaibu. Ina rantsuwa da waɗannan al'amura gaba ɗaya bisa cewa innahu lalle shi alqur'ani mai girma la qawlu rasulin karim, magana ce ta manzo mai girma, manzo mai daraja. To cewa innahu da qawlu rasulin karim kamar yadda aka faɗa nan, haka an faɗi makamanciyar wannan magana a cikin suratul idza shamsu kuwirat, innahu la qawlu rasulin karim bi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Rasulun karim a nan cikin suratul haqqa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rasulun karim a can cikin suratul idza shamsu kuwirat shine mala'ika Jibril. Tunda aka ce innahu la qawlu rasulin karim, sai aka ce bi quwwatin 'inda dhil arshi makin, wato zai kowa ma'abucin ƙarfi ne, kamar yadda aka siffanta shi da wannan cikin suratul najmi, domin rasul fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Inda dhil arshi makin, makin ay zu makanatin aliya inda dhil arshi ay inda Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika Jibril na da babban matsayi a wurin Allah tunda shine shugaban mala'iku. To amma a nan rasulun karim ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Qur'ani ake nufi sai aka ce magana ta manzo mai girma ko wani jakada mai girma mai daraja mai mutunci. To ana danganta Alqur'ani mai girma zuwa ga mala'ika Jibril ko a danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangantawa ta cewa kowane ɗaya daga cikin su mai isar da Alqur'ani. Shi mala'ika Jibril yana isar da Alqur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana isar da Alqur'ani zuwa ga sauran mutane. To kowanne an jingina masa Alqur'ani dan matsayinsa na isarwa, amma asalin Qur'ani kan zancen Allah ne. Ina ba ta fahimta. Domin da ka'ida ta larabci shine ana jingina wa mutum zance a salata ne zanto shine sahibul kalam, shine mai zancen, Ko kuma a jingina masa idan ya isar da zance. Ina fata an fahimta. Yanzu idan wani ya zo ya ce adimna khailana in lam tarawha tusiru naqa maw'iduha kada'u, sautin da kuke jin yanzu na waye? Sauti na ne a matsayin na mai isarwa, amma ma'abucin wannan kasida shine Hassan bin Sabit. An gane ko a sulhul Hudaybiyya shine Hassan ibn Sabit, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sauti na isarwa, asalin mai zancen shine Hassan bin Sabit. Kamar da Alqur'ani asalin sa zancen Allah ne, amma akan ji manzon Allah ya furta shi a matsayin sa na mai isarwa, ko mala'ika Jibril ya furtawa manzon Allah Qur'ani a matsayin sa shi ma na mai isar da shi ga manzon Allah. Wala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani da abin da kuka sani da abin da ba ku sani ba. Lalle Alqur'ani zance ne da manzo mai girma ya isar da shi zuwa gare ku. Sai kuma ce
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين.
Wa ma huwa bi qawli sha'irin, shi Alqur'ani ba zancen mawaki ba ne ba, ko alama ba waƙa ba. Alqur'ani wahayi ne na Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalilan ma tu'minun, kaɗan ne daga cikin ku suke yin imani. Ana magana ne da mutanen Makka. Imanin da suke yi ɗan kaɗan shine imani da ɓangare na rububiyya, amma sun kafircewa ɓangare na uluhiyya, sun kafirce ma ɓangare na al-asma' wa sifat. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Inda zaka ce wa ya halitta sama wa ya halitta kasa, za su ce Allah ne. Kaga nan sun yi da janibin rububiyya. Amma in kun ce da su ku bauta kama Allah shi kadai, kar ku riki kishiyoyi ku sa masa, sun ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kishiyoyin ai ba muna bauta musu ba ne dan su karan kansu, a'a kawai dan dai su kusanta mu zuwa ga Allah. Kaga a nan gurin sun kafirce wa janibin da ya shafi uluhiyya, haka sun kafirce wa janibin da ya shafi wato ainihin al-asma'i wa sifat. Dan Allah ce wa hum yakfuruna bir-rahman, suna kafirce wa ar-rahman, suka ce sun san Allah amma ba su yarda da ar-rahman ba. Sai Allah ce qul huwallaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wa bitaghi bayna zalika sabila. Dan haka qalilan ma tu'minun, dan imanin ku dan kankani ne, dan kun yarda da wani ɓangare ne ba ku yarda da wani ɓangare, wannan ko baya da amfani. Abinda ake so ku duk lokaci ne kafa. Wala bi qawli kahin, sannan Alqur'ani ba magana ce ta boka ba. Wato saboda su bokaye sun shahara da yin wani sambatun zance wanda ba kowa ke gane ba sai su. Daga zance to eh haka ne, kaza kaza, wato kaga yana son ya ja hankalin ya fitar da ke ko ya fitar da kai. To shi yasa da suka ji Alqur'ani ya zama gagarau tare da su, azancin zance da ke cikin Alqur'ani da balaga da magana mai daɗi da tsarin zancen da zubin kalmomin ya fi ƙarfin yadda da adam ya saba gani, sai suka ɗauka zantuka ne irin na bokaye da suke kerawa don yaudarar mutane. Sai Allah ce wala bi qawli kahin, haka Qur'ani ba magana ce ta boka ba. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku wanda suke wa'azantuwa su ɗauki wa'azi. Tanzilun min rabbil alamin, shi Alqur'ani saukakke ne daga wurin ubangijin rahama Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya saukar da shi. Sai ce
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Walau taqawwala alaina, zai kirkira gare mu, ya kirkiro ba'd al-aqawil, wani sashi na zantuka, ya kirkire su daga karan kansa, ya ce Allah ne masa wahayi tare da cewa ba ko Allah din ya yi masa ba. Inda zai yi haka bisa ga kaddarawa, la akhadna minhu bil yamin, Ubangiji shi da mun riƙe shi da dama, wato da mun yi masa riko mai ƙarfi, da mun yi masa azaba. Thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun yanke alwatin din sa. Abinda ake nufi da alwatin shine niyabul qalb, wato wata jijiya da take rataye da zuciyar dan adam, wanda in an yanke.
Faruwar abin da zai biyo bayan sharadi. Ina fata an fahimta. A da Allah ce inda manzon Allah zai faɗi kaza da na yi masa kaza, Allah ya san manzon Allah ba zai faɗa ba. Amma abin da Hausa yake cewa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto manzon Allah da babban matsayinsa a wurin Allah, inda zai yi kaza da Allah zai masa kaza, to ina ga wanda bai kai da manzon Allah ba, in yi kirkiro ƙarya ya ce Allah ya ce shi, sai Allah ya ƙyale. Ga manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, amma Allah ke inda a ce kaza za ta faru, la akhadna minhu bil yamin. Wajen la akhadna minhu bil yamin, wato da Allah ya riƙe shi da daman sa shi Allah din, wato wannan tabbatar ma Allah dama ne irin wanda ta dace da shi ba tare da kamanceceniya da daman halittu ba. Ina ba za mu fahimta. Ko kuma la akhadna minhu bil yamin, da ma'anarsa da na riƙe shi da daman sa shi manzon Allah din, sai in riki daman sa. Ma'ana idan aka riƙe daman mutum ba zai iya kuɓucewa ba, to hagu ne ya amfani da kenan. Ina fata an fahimta. To amma dai ya fi fitowa sarari cewa la akhadna minhu bil yamin, da Ubangiji ya riƙe shi da daman sa subhanahu wa ta'ala. Daman Allah ya fi wannan shi biyo kansa sani. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, manzo Allah abin nan manzo Allah ya ce kilta ya dai yamin, dukkan hannayensa guda biyun da ya tabbata cikin suratul al-ma'ida da ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, da kuma cikin suratul sad ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadai, dukkanin su yamin ne babu shimal, kamar yadda wancan hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim. La akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin, sannan da mun yanke jijiyar da ke riƙe da zuciyarsa inda ake zai yi. Fa'ilan nan kuma fa ma minkum min ahadin, cikin ku babu wani da zai zanto anhu wa hajizina an waɗanda za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai ba manzon Allah kariya inda Allah zai masa haka. An gane ku? Kamar yadda na faɗa, wato wannan ana yi ne don saboda tsoratar da mutane mu tsoraci Allah, kada mu yi wa Allah ƙarya, kar mu kirkiro wani abu na addini Allah bai zo bai gani ba, mu jingina masa, mu jingina manzon sa mu ce ya ce. Sallatin
وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani mai girma da ake karanta muku, la tazkiratun, wa'azi ne da tunatarwa lil muttaqina, ga masu takawa. An ce ga masu takawa dan su suke amfanuwa da shi, domin dukkan wanda baya da takawa inda zaka sauke masa alqur'ani su uku kana masa fassara aya ɗaya bayan ɗaya ba zai amfana da shi ba. Amma mai takawa shine wanda an faɗa masa sai ka ga ya gane kuskuren sa kuma ya gyara. Wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin, Ubangiji ya ce lalle mun san cewa a cikin ku akwai masu ƙaryata alqur'ani, sannan kuma a cikin ku akwai masu gaskatawa. Wa innahu, kuma lalle yunkurin karyata alqur'ani ɗin nan la hasratu, wato zai zama abu ne na nadama. Hasra shine nadama alal kafirina, akan kafirai ranar tashin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bi kharijin minan nar. A ranar ne za su yi nadamar cewa me yasa ban ba da gaskiya da alqur'ani ba, me yasa ake ta karanta mana muka kiji, gashi a garin mu kila ma a unguwar mu sauti na kai mana ana karanta mana qur'ani mu kiji. Duk kafirin da yake da alqur'ani ranar tashin kiyama sai yayi nadama, haka Allah ya yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar wa innahu la hasratun 'alal kafirin. Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani mai girma, la haqqul yaqin, la haqq gaskiya ce, al yaqini bisa ga tabbas. An gane ko? Haqqul yaqin kaga zaka kamar mudaf wal mudaf ilayhi, amma aslin an-na'at wal man'ut ne, ay lil yaqin al haqq, asalin su yaqini ne na gaske. Amma wani lokaci a cikin larabci sai a madadin a mayar da kalma ta zanto mudaf da mudaf ilayhi ne, sai a mayar da ita kai annat wal man'ut, sai a mayar da ita mudaf wal mudaf ilayhi. An gane ko? Kamar yanzu ka iya cewa masjidul jami', kana nufin al masjidu al jami'u, amma sai ka ce masjidul jami'i. An gane ko? Wato kaga kenan ka mai da shi mudaf wal mudaf ilayhi, shine al haqqul yaqini a madadin wa innahu al yaqinu al haqq ko al haqqul yaqini, wato zanto annat wal man'ut. Wa innahu al haqqul yaqin fasabbih, kai tasbihi dan tsarkake bismi rabbika.
Wanda yake mai girma, ma'ana kai tasbihi don tsarkake Allah. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi ayoyin suratul Haqqa. Kai sai za mu shiga.